Mai sa har yanzu ƙasar Amurka ta gaza kai hari Iran duk da barazan da shugaban ƙasar Donald Trump yake yi? Shin yana fargaba kai harin ne ko kuma yana ƙoƙarin mamaye Tehran kamar yadda ya a baya? A zahiri dai akwai abubuwa da dama da suka hana shi ɗaukar wannan mataki. Wanda aka mai da hankali akai shine gwamnatin Iran ba ta da raunin da za a iya kifar da ita a wannan lokaci. Hatta ƙasar Isra'ila da wasu ƙasashen Laraba sun yarda da hakan. Amma dai Trump ya ce ya barwa kansa sani game da irin matakin da zai ɗauka akan ƙasar. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Trump ya yaba wasu daga cikin ƙasashen Turai haraji sakamakon ƙin goyon bayansa a ƙoƙarin mamaye yankin Greenland. Kazalika za ku cewa ƙasar Ukraine ta yi gargaɗin cewa nan ba da jimawa ba Rasha na iya amfani da makamin nukiliya a kansu. Labaran nan tattuna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Fargaba, ruɗani da tashin hankali, wannan shine halin da yankin yammacin Asiya yake ciki a yanzu haka. Zanga-zangar ta ɓarke a Iran ta lafa, tituna sun yi shiru, mutane sun koma gidajensu. Amma yanzu hankalin duniya ya koma kan mutum guda, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Yana ta barazanar kai hari Iran. Tambayar yanzu ita ce, wace dama zai amfani da ita wajen ɗaukar wannan mataki? Akwai bayanai masu yawan gaske da suka ƙunshi maganganu da gargaɗi masu yawa. Da haka yanzu za mu birkiɗe su mu bincika su ɗaya bayan ɗaya. Bari mu fara da batun jan layi da shugaba Trump ya shata wa Iran. A cewar fadar White House, shugaba Trump ɗin ya shata wa ƙasar Iran jan layi. Kuma wannan jan layi shine kar da su ci gaba da kashe mutane. Shugaba Trump ya gargaɗi gwamnatin Iran cewa idan har suka ci gaba da yanke mutane ko masu zanga-zanga hukuncin kisa, za su fuskanci mummunan sakamako. Kakakin fadar White House ta ce Trump da tawagarsa sun isar da wannan sako ga Iran, sannan ya ƙara da wani muhimmin bayani. Washington ta ce kusan mutane 800 da suka yi zanga-zanga ne za a yanke hukuncin kisa a Iran, amma yanzu an dakatar da wannan hukunci. Wanda ke nufin cewa Iran ta nuna sassauci tare da ɗaukar gargaɗin da shugaba Trump ya yi da muhimmanci. Amma duk da haka gwamnatin Amurka ba ta cire yiwuwar amfani da matakin soja akan Tehran ba. Akwai sabuwa guda biyu da suka fito fili a nan. Na farko shine Washington ita ba ta cire yiwuwar amfani da ko in ce kai hari kan Iran ba. Na biyu, Iran ta dakatar da yanke hukunci ga masu zanga-zanga saboda za a iya cewa ta ji tsoron gargaɗin shugaba Trump. Rahotanni da dama sun bayyana cewa Trump ya matuƙar damuwa sosai da wannan batu. A ce Trump yakan kalli bidiyon yadda ake kashe waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa a ƙasar Iran. Wasu daga cikinsu ana yi ne a bainar jama'a, ma'ana ana kashe su ne a tsakiyar jama'a. Wasu lokutan kuma a rataye su. An ce waɗannan hotuna da bidiyo sun ta masa da hankali, har ma an ce ya kusan ba da umarnin kai hari Iran. Amma tambaya anan ita ce, me ya hana shi? Na farko, Iran dai ta dakatar da zantar da wannan kisa, wanda ya sa shi Trump ya ɗauke shi a matsayin sassauci da kuma girmama muradansa. Na biyu, Amurka ba ta da wani cikakken shiri ko isassun ƙarfin soja a wannan lokaci. Babu jirgin yaƙin ta mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama a yankin, wato aircraft carrier. Na uku, masu baiwa Trump ɗin shawara sun nuna shakku, sun ce ko da a ce harin ya kasance mai girma, ba lallai bane a iya kifar da gwamnatin Iran. A maimakon hakan, harin nasu na iya janyo gagarumin yanki a gabaki ɗaya Gabas ta Tsakiya, kuma ce yammacin Asiya. Har ma jakadan Trump na musamman Steve Witkoff ya ce yana fatan warware wannan matsala ta hanyar diflomasiya. Na huɗu kuma, abokan Trump na yammacin Asiya. Ƙasashe da dama sun shawarci Trump kan da ya kai hari, ciki har da Saudi Arabia, Qatar, Turkiya, har ma da ƙasar Bani Yahuda Isra'ila. Isra'ila na ganin cewa gwamnatin Iran ba ta da rauni a wannan taki, ƙasashen Larabawa kuma suna tsoron rikicin ya bazu zuwa kansu, ma'ana abin ya shafe su. Waɗannan abubuwa su ne suka haɗu guri ɗaya suka sa Trump bai ɗauki wani mataki ba a wannan taki. Amma barazan na nan ba ya gushewa ta ba. Amurka na ƙara ƙarin makamanta a yankin. Jirgin ruwansu mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama mai suna USS Abraham Lincoln yana kan hanyarsa zuwa yankin a wannan taki da muke ciki. Wanda ya kama kan wata muhimmiyar tambaya da kowa ke yi a yanzu: me zai faru a gaba? Tara sojoji da kayan yaƙi a yankin ba yana nufin za su kai hari ba ne, sau da yawa ana yin hakan ne domin matse lamba. Haka kuma yana ba Trump damar yanke shawara. Shawarar kuwa ta dogara ne da abubuwa biyu. Na farko, Trump da kansa. Fadar White House ta ce mutane kaɗan ne suka san shirinsa. Na biyu, abin da zai faru cikin Iran. Wasu na ganin duk wannan al'amari a matsayin wasan siyasa, gargaɗi, labaran da ake fitarwa da saƙonni masu rikitarwa. Wataƙila ana so ne Iran ta rage shirinta. Domin yanzu haka sojin Iran suna cikin shirin kota kwana, suna sa ran hari daga Amurka. Kuma idan har Iran ta sassauta tsaronta, za ta iya kasancewa cikin haɗari. Trump ya taɓa yin hakan a baya. A bara ya ce zai yanke shawara cikin makonni 2, amma kafin kwanakin su cika ya kai hari Iran. Da haka yanzu me za mu kula da shi? Abin da muke gani dai shine shari'o'in da ake a kotu. An ga wasu mata a kwanan nan a gaban kotu a Iran. Ɗaya ta ce ta yi kuskure, ɗayar kuma ana zarginta da tura saƙonni zuwa ga Isra'ila. A yanzu Iran ta rage zafi, tana sassauci ta hanyar dakatar da zantar da kisa ga waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa. Ta wannan hanya Iran ta baiwa Trump damar janyewa. Tambayar ita ce, shin Trump zai karɓi wannan damar?
Kuma bayan duk wannan barazana, shin zai iya bayyana wannan a matsayin nasara? To yanzu dai ya baiwa kansa sanin irin matakin da zai ɗauka. Mu namu shine jira mu ga yadda al'amura da za su kasance. Za kuma mu ci gaba da bibiya tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kun bara mu leƙa yankin Turai. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake ɗaukar wani mataki mai tsauri kan ƙoƙarinsa na mallake yankin Greenland. A wannan karo ba wai kawai kalamai ba ne na fatar baki, ya ɗauki mataki na tattalin arziki. Trump ya sanar da ƙarin harajin shigo da kaya, wato tariff, kan wasu ƙasashe na Turai. Kuma saƙonsa a bayyane yake: ku sayar da Greenland ko kuma ku biya farashi. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya ce Amurka za ta sanya ƙarin harajin kaso 10% kan kayayyakin da ake shigowa da su da ƙasashe takwas na Turai. Ƙasashen sun haɗa da Denmark, Norway, Sweden, Faransa, Jamus, Birtaniya, Netherlands da Finland. Trump ya ce harajin zai fara aiki ne daga watan Fabrairu, sannan zuwa watan Yuni zai ƙara zuwa kaso 25%. Ya ƙara da cewa harajin zai ci gaba da aiki har sai sun amince da yarjejeniyar na sayar da Greenland. Wannan sanarwa ta matuƙar girgiza Turai ƙwarai da gaske, musamman ganin cewa su waɗannan ƙasashe takwas ɗin sun tura sojojinsu zuwa Greenland a kwanan nan. Shugabannin Turai sun ce tura sojojin ba wai barazana ba ce ga Amurka, sun ce atisaye ne kawai domin nuna cewa za su kare Greenland. Sai dai Trump bai ji daɗin hakan ba. Nan take kuwa shugabannin Turai suka mai da martani, sun nuna cikakken goyon baya ga Denmark da al'ummar Greenland. A Brussels an kira taron gaggawa na jakadun tarayyar Turai. Rahotanni na cewa Turai na iya dakatar da yarjejeniyar kasuwanci da Amurka. Ministan harkokin wajen Denmark ya ce sanarwar ta Trump ta zo ne bakatatan, babu zato babu tsammani. Prime Birtaniya Keir Starmer ya ce wannan mataki ba daidai ba ne kwata-kwata. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce wannan barazana ta haraji ba abin da za su karɓa ba ne. Shugaban hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen tare da shugaban majalisar tarayyar Turai Antonio Costa sun fitar da sanarwa ta bai ɗaya, sun ce harajin na iya lalata alakar Amurka da Turai, sun kuma jaddada cewa Turai za ta ci gaba da kasancewa kanta a haɗe. Babbar reshen harkokin wajen tarayyar Turai ko ya ƙara da cewa Rasha da China ne kaɗai za su ci gajiyar wannan al'amari da ke faruwa tsakanin abokan hulɗa. Ta ce idan hatsarin Greenland na da matsala, ya kamata a tattauna akan shi ne a ƙungiyar NATO, ba wai ta hanyar barazana ba. Da ɓangaren Greenland kuwa sun yaba da martanin da ƙasashen Turai ke mayarwa. Sai dai a fadar White House saƙon bai sauya ba. Babban mai baiwa Trump shawara Stephen Miller ya sake jaddada cewa Amurka ya kamata ta mallake Greenland. Ya ce ƙasar Denmark ba ta iya kare yankin yadda ya kamata, ya kuma ce Amurka za ta iya kashe ɗaruruwan biliyoyi wajen kare Greenland. Sai dai kuma a cikin ita kanta Greenland, gwance tsakanin mazauna Greenland ɗin, martanin ya sha bamban. A birnin Nuuk na Greenland, mutane da dama sun fito zanga-zanga inda suke nuna adawa ga wannan mataki na Trump. Prime Minister Greenland Jens Frederik Nielsen ma ya shiga zanga-zangar. Wasu daga cikin masu zanga-zanga sun ce Trump mutum ne mai girman kai da son zuciya. Sun ce maganganunsa tauye mutunci ne, sauya haƙƙi ne da kuma matsi lamba ga al'umma. Kuma wannan zanga-zanga ba wai ta tsaya ba ne a yankin na Greenland, ta tsallaka har zuwa ƙasar Denmark. A birnin Copenhagen da sauran birane, mutane da dama sun fito kan tituna suna nuna goyon baya ga Greenland. A cewar masana, dama can Trump ya saba amfani da matsin lamba a matsayin dubara na tattaunawa. Amma a wannan karo a ce wasu ya wuce gona da iri. Sun ce matakin ya haɗa kan Turai muri guda a maimakon ya sake rarraba su. Sun kuma ce barazana ba za ta taɓa sa Greenland ko Denmark sauya matsayinta ba. Duk wani mataki da zai dole sai ya yi daidai da ra'ayin jama'a. Wasu masanan kuma Amurka sun ce wannan mataki na iya rage ƙarfin shugaba Trump a cikin gida, domin yawancin Amurka ba sa goyon bayan matakin nashi na mallake Greenland da ta hanyar amfani da ƙarfi. Har ma a cikin jam'iyyarsa akwai rarrabuwar kawuna, wasu na goyon bayan matakin nasa, wasu kuma ba sa goyon baya. A ƙarshe dai tambayar ita ce, har ina ne Trump zai iya kaiwa? Shin zai amfani da ƙarfin ko kuma zai ci gaba da matsayi ƙasashen Turai lamba? Za mu jira mu gani. Yanzu kun mu leƙa gabashin Turai, inda Ukraine ta ce tana fuskantar barazanar nukiliya. Gwamnatin Ukraine ta sanar da cewa Rasha na shirye-shiryen kai har-hare kan tashoshin wutar lantarkin su na nukiliya, lamarin da ka iya zama haɗari ga Ukraine da ma Turai baki ɗaya. Shugaban na Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce shirin na Rasha na da haɗarin gaske fiye da kowa ke zato. Bayanan sirrin na Kiev sun nuna cewa Rasha na nazarin kai har-hare kan tashoshin wutar lantarki da ke tallafa a cibiyar nukiliyar Ukraine ɗin. Waɗannan tashoshi dai suna da matuƙar muhimmanci domin su ne ke haɗa injinan nukiliya da cibiyar wutar lantarki, ma'ana dai ita ce mai taimakawa wajen samar da wutar lantarki a yankuna da dama na Kiev. Idan har aka lalata su, tashoshin nukiliyan na iya yankewa daga wutar lantarki ga baki ɗaya. Masana harkokin tsaro sun ce hakan na da haɗari sosai. Idan tashar ta nukiliya ta rasa wutar lantarki, za ta dogara ne da janareto da diesel domin sanya inji. Idan har wannan janaretoci suka gaza kuma, haɗarin nukiliya na iya faruwa cikin 'yan mintuna. Ukraine ta ce Rasha na da makaman da za su iya kai hari zuwa waɗannan wurare. Har ma ta ambaci sunan makaman mai linzamin Rasha mai suna Oreshnik.
Wanda makami ne zai iya ɗaukar kawunan nukiliya da ake kira da warheads, sai kuma iya kai hari zuwa wurare masu nisa. A farkon wannan wata, Rasha ta sanar da kai hari da makamai masu linzami masu saurin gaske na supersonic zuwa yammacin Ukraine. Ukraine dai ta sanar da cewa a wannan hari makaman na Rasha ba su taho da kawunan makaman nukiliya ba, kuma suna ganin hakan a matsayin nuna ƙarfi da barazana. A yanzu kuma hukumar Ukraine ɗin sun ce sojin Rasha sun yi leƙen asiri a wurare sama da 10 da ke da mahimmanci a ɓangaren wutar lantarki a jihohi tara na ƙasar. Wannan al'amari ya ƙara taya musu da hankali sosai kan cewa Rasha na shirya wani babban hari. Idan har aka lalata tsarin wutar lantarkin Ukraine baki ɗaya, miliyon mutane za su zauna cikin duhu, uwa uba za su rasa wutar da za su ɗumama gidajensu a wannan lokaci na tsananin sanyi. Duk da cewa a yanzu haka mutane da dama na ƙasar na fama da ƙarancin wutar lantarki sakamakon hare-haren da Rasha ta kai a baya sun lalata muhimman kayan lantarkin ƙasar. A sakamakon hakan, gwamnatin Ukraine ta ayyana dokar ta ɓaci, wato state of emergency, a ɓangaren makamashi. Domin kaucewar rushewar tsarin wutar lantarkin gabaki ɗaya, an saka katsewar wutar lantarki lokuta daban-daban kamar da mu muka saba gani a nan Najeriya, a ɗauke a kai wacan, a ɗauke a kawo nan. A babban birnin ƙasar Kiev, kusan rabin al'ummar suna zaune ne babu lantarki. Jami'an birnin sun ce wannan shine mafi munin hali da Kiev ta tsinci kanta tun bayan fara wannan rikici. Sun ce a tarihi ba a taɓa barin yawancin birane ba tare da wutar lantarki da za su ɗumama gidajensu ba irin wannan lokaci na sanyi. A filin daga kuma, yaƙin na ci gaba da sauya zane. Rasha ta ce ta ƙara ƙwace wasu ƙarin ƙauyaku guda biyu a yankunan Donetsk da Zaporizhia, yayin da ƙasar Ukraine ta ce ta iya daƙile wasu hare-hare a wurare daban-daban. Moscow kuma ta ce ta kai ƙarin hare-hare zuwa wurare fiye da 160, ciki har da tashoshin wutar lantarki, hanyoyin sufuri, ma'ajiyar makamai da wasu wurare na sojoji. Ukraine yanzu na fuskantar ƙalubale masu yawan gaske a lokaci guda. Sanyi mai tsanani, tsarin wutar lantarki ya lalace da kuma barazanar sabbin har-hare. A yayin da yaƙin ke ci gaba, tambayar da kowa ke ita ce: shin Ukraine za ta iya jure wannan babban hari kuwa? Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kan faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama da kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, ta mace gabaki ɗaya. Sai na gan ku. Yanzu a misali ka tashi da safe, ga wayarka a kunne amma babu sako ko guda, yanar gizo ya ƙi aiki, ka kunna wayar ka kashe amma shiru. Cikin 'yan daƙiƙu komai zai dakata da aiki. Saboda a yau ayyukanmu, kuɗaɗenmu, al'ummanmu sun dogara ne ga baki ɗaya da intanet, wato yanar gizo. A misali a ce yanar gizon ya daina aiki, me kuke ganin zai faru? Jiragen sama za su daina tashi, a asibitoci na'urori za su daina aiki, wanda hakan yana iya kaiwa ga mutuwar mutane da dama. A taƙaice dai duniyar tamu za ta tsaya cik. Wannan shine irin muhimmancin da yanar gizo ya samu a rayuwarmu ta yau da kullum. Fasaha ta sauya komai. Yau idan baka da waya, ji za ka yi kamar baka duniyan nan. Kuma kan manta cewa shi kanshi intanet ɗin yana da mahaɗi, kuma idan har babu wannan mahaɗin akwai matsala.
Wannan mahaɗi dai ba komai ba ne face data. Idan baku da data, ita kanta wayar wasu lokutan za ku ji cewa bata da amfani. To tunda haka data take da matuƙar mahimmanci, a ina ne za mu same ta cikin sauƙi? Kamfanin MSVTU za su ba ku data mafi rahusa da inganci, sadaka sadaka, kyauta kyauta. Siyan data cikin 'yan daƙiƙu, babu ɓata lokaci, babu wahalar da kai. Kuma a saman wannan roman demokuraɗiyyar data akwai wata babbar garaɓasa. Idan kai amfani da referral code ɗinka ka gayyato wani a yau, ya sa kimanin ₦1,000, za a haɗe ku da kai da shi a make ku da kyautar ₦100 100. Idan ya sa ₦2,000, 300, 200, a haka a haka, iya abin da ya saka iya shagalinku. Kowa da nashi, da mai gayyatuwa da wanda aka gayyato. Da haka me kuke jira? Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MSVTU akan wayoyinku don samun data mai inganci da rahusa. Kada ku bari a baku labari.